Jiya ƙasar Iran ta kai hari a sansanin sojan ƙasar Amerika da ke Saudi Arabia, inda ta yi sanadiyan raunata sojojin ƙasar Amerika guda 15, kamar yadda gidan jaridar Reuters ta faɗi. Amma in ka ji 15, to ka ɗauka cewa sojoji 200 ne suka mutu. Kamar yadda gidan jaridar Reuters suka ce, sojojin Amerika guda 15 sun ji ciwo, sannan kuma manya-manyan jiragen yaƙi na ƙasar Amerika ya yi damage. Lokacin da ƙasar Amerika take neman ƙasar Iran ta zauna a yi sulhu tsakaninsu, inda ƙasar Amerika Donald Trump ya ce ya ba wa ƙasar Iran kwana 10, ya ba su kwana 10 a zo a yi negotiating. Steven Witkoff ma ya ce mai yiwuwa za su iya tattaunawa wani sati, inda ƙasan Iran ba sau ɗaya ba sau biyu ba suka fito suka ce su ba za su yi tattaunawa da ƙasan Amerika ba saboda mayaudara ne, kuma ba za su ƙara tattaunawa da su ba. Suka ce Amerika suna tattaunawa da kansu ne. Bari in gaya muku wani abu, ƙasan Iran ta gama fahimtar Amerika, waye ne Amerika, ta gama fahimtar ta. Ba za mu yarda da ku ba saboda mun san cewa you are just buying time to prepare. Mun san cewa kuna jan lokaci ne saboda ku shirya yadda za ku yaƙe mu. Amma mun gano tactics ɗinku, kuna cewa za a yi sulhu, kuna cewa za a daina faɗa, amma kuna turo sojojinku sansanin soja da ke Saudi Arabia saboda su shirya su kai mana hari. Amma kuna turo 82 Second Division, that is Airborne Division, 82nd Airborne Division, kuna turo su su zo Beirut, kuna turo su zo Kuwait, kuna turo su zo Qatar. Sannan kuma kuna turo Expeditionary Sailors Submarine Soldiers, kuna turo su su zo kusa da Iran. Me kuke nufi? Kuma kuna maganar sulhu? Watan abin da kuka mana a da ba zai yiwu ba, saboda a da abin da kuke gaya mana kenan, sai ku ce mana za a yi sulhu, za a yi sulhu, sai mun sake jiki an zo za a yi sulhu, sai ku kai mana hari ya yi sanadiyan kashe manya-manyan jagororinmu. To amma yanzu mun gane ku, mun gane cewa ba ku da wani tactics sai yaudara, da yaudara ne kuke yin nasara. To yanzu mun gane ku. Abin da Iran ta yi wa Amerika shine ta tura musu saƙo ne, kai ba ma tsoron ku, mu yaƙi muke so, mu za mu iya defeating ɗinku, za mu iya nasara a kanku. Shi ne abin da Iran take nufi. Imagine a ce Iran ta samu guts na rashin tsoro kai sansanin sojan Amerika da ke Saudi Arabia, har kuma ta kashe sojojinta, kuma ta rusa jirgin da ya fi kowane jirgi tsada, F-35. Wani ƙasa ne za ta iya wannan ba Iran ba? Wannan Iran ta tura wa ƙasar Saudi Arabia saƙo cewa fa mu Iraniyawa ne, mu ba ma tsoro, mu ba ma tsoron faɗa, ba ma neman faɗa, amma idan an neme mu, ya za ka yi da mutanen da ba sa tsoron faɗa? Ya za ka yi da mutanen da ba sa tsoron mutuwa? Imagine an ce an kashe shugabanninsu, manya-manyan shugabannin da suke ji da su a duniya, amma hakan ƙarfin gwiwa ya nuna musu, ƙarfin gwiwa ya sa musu, ba wai ya nuna musu ci baya ba, ba wai ya nuna musu rauni ba, hakan ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Wannan ya nuna maka cewa waɗannan mutane ƙasa ne masu tarihi, ƙasa ne wanda ba su da tsoro, ƙasa ne masu jajircewa, ƙasa ne kuma masu ideology. Ƙasan Iran ko ka ƙi ko ka so suna da ideology kuma suna da jajircewa. Wannan abun da ƙasan Iran ta yi, Amerika za ta zama tana da second thought cewa kai, waɗannan mutanen fa sun shirya. Donald Trump ya tabbatar kwanakin baya ya ce Iran sun riga da stockpile na arsenal na missile na ƙasan Iran, wato rumbun makamanta, cewa ya yi laga-laga da shi, ya rusa shi, ba su da shi. Sai ga shi ya admitting cewa fa Iran suna da makami mai linzami, wato missiles, inda ya admitting cewa ba su taɓa tunanin cewa Iran suna da 2700 kilometer missile ba, wanda zai yi dogon zango daga Iran zuwa air base na sansanin sojansu da ke Saudi Arabia, wanda yake wurin Taif, wanda yake kusa da Taif. Ba su taɓa tunanin cewa zai je gun ba, sai ga shi kawai ya zo ya kashe musu sojoji kuma ya rusa jiragensu. Abin ya ba wa Amerika kuma ya tada wa Amerika hankali. Amerika, they are close to surrender. Amerika za a yi defeating ɗinsu a wannan karon. Almighty America, wannan Operation Epic Fury zai zama Operation Epic Failure. Wannan karon Amerika za a yi nasara a kansu.
Ina gaya muku cewa Amerika lokacinta ya zo, lokacin rushewanta ya zo, saboda ƙasan Iran ne za ta ba su mamaki kuma za ta rusa su a doron ƙasa, insha Allah.